Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu, muna roƙonku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa domin da mun ɗora shirye-shiryenmu su ringa samun ku ba tare da kun sha wahalar lalubawa a yanar gizo ba. Kuma idan da hali, in kun samu dama, ku yi mana comment da liking a wannan tasha tamu. Mun tsaya a wannan labari na Zan Kuɓuta, wato labarin soyayya tsakanin Zainabu ko Idrisu da Zainab, wato soyayya mai hatsari wacce za ta ba da mamakin abin da zai faru nan gaba da kuma irin matsalolin da za su fuskanta. Mun tsaya ne a inda Lami, ko kuma mu ce Atika, da ita da ƙawarta suke tattaunawa akan yadda za su shawo kan matsala dangane da shi Idris, domin Iyamu ta daɗe tana son sa a makaranta, shi ya fahimta amma kuma ba ta gabansa. Yanzu Zainab yake so, kuma ita Iyamun take ta ganin ya za ta yi ta warware matsalar da ta dame ta. Ita da ƙawarta Atika suke tattauna a ɗakin babarsu. To yanzun nan za mu ɗora da labarin, muga kuma abin da zai faru, yadda zaren labarin zai ci gaba da ƙulla. Mai marubucin ya ci gaba da cewa, babi na huɗu. Da misalin ƙarfe 9 na safe, Idris ya sauka daga kan ɗan acaɓan da ya saba hawa idan za shi makaranta. A daidai ƙofar makarantar tasu ta FCE, Idris ya shiga cikin makarantar a hankali kamar mara laka. Hakanan kuma a lokaci guda ya turɓune fuska ya shiga can cikin makarantar har sai da ya isa ɓangaren su na Agric Science, wato ɓangaren noma, ɓangaren noma, masu ilimin koyon noma kenan. Sannan ya karya wata kwana. "Yauwa Idris, daman kai nake ta jira tun ɗazu." Abokinsa Lawan shine ya yi masa wannan maganar a lokacin da ya tashi daga inda yake da ke zaune ya ƙarasa kusa da shi. Idris ya dubi Lawan sheƙeƙe. "Ya aka yi ne Lawan? Lafiya dai ko? Daman na san da wahala ka san an kafa timetable ta jarrabawar mu ta ƙarshe, shi yasa yanzu na zo maka da labari." "Haba da Allah, yaushe suka kafe?" "An ce wai yau da asuba suka kafe. Mu ma shigowa muka yi muka ganta a kafe, wai nan da sati ɗaya za a soma." Idris, ungo wannan. Lawan ya miƙa masa wata 'yar takarda. "Me wannan?" "Tsare-tsaren jarrabawa ne na kwafo ma saboda na san za ka buƙace shi da wuri." Lawan kenan, daɗina da kai akwai ka da fahimtar abubuwa, na gode. Suka gaisa cikin raha a yayin da suka zauna a kan ɗan wani ɗan dandamali. "Yauwa Idris, yanzu na tuna Iyamu ta zo nan department ɗin sau wajen uku da safen nan tana neman ka. Ta tambaye ni wai ko ka zo ne kana cikin makaranta. Na ce mata ba ka zo ba tukunna. Sai ta ce don Allah idan ka zo ka je, tana neman ka." Idris wai dan Allah, ita Iyamu ba za ta yi aure ba ne? "Me yasa ka faɗa haka?" In ji Idris. "Gani nai tana da kyau kuma gashi ta cika ƴa mace sosai." Idris ya harari Lawan. "To ko kana ciki ne idan na je na gaya mata?" Wane ni, ai sai irin ku." Suka fashe da dariya. Zuwa can kuma Lawan ya dubi Idris a yayin da suka yi shiru. Idris, wai yau lafiya ban ji ɗuriyar Zainab a cikin makarantar nan ba? Lawan, lokacin da na shigo makarantar nan da ka lura sosai za ka fahimci raina a ɓace yake. Dalili kuwa shine jiya da na je gidan su Zainab ta ce mini ba ta jin daɗi, kanta ya mata ciwo. Ta ce da ƙyar za ta iya zuwa makarantar yau. Kuma babban abin da ya tayar mini da hankali shine ta ce min wai an tura mahaifinta Ishaq Shanda ambasada a ƙasar Saudiyya. Don haka wai a cikin satin nan 'yan gidansu gaba ɗaya za su tafi can Saudiyya, kuma wai ba za su dawo gida ba sai bayan shekara 4. Ita kuma Zainab za a bar ta a wajen wani ƙanin babanta da ke unguwar Yakasai saboda jarrabawar ƙarshe da ta matso, da zarar mun gama jarrabawa ita ma za ta bi su can Saudiyar. Lawan, ina tabbatar maka da cewa ban taɓa zuwa gidansu Zainab raina ya yi mummunan ɓaci ba sai jiya. Ko a cikin kwanakin hutu da na yawaita zuwa gidansu ban taɓa ganin bala'in da ya tayar min da hankali ba irin na jiya. Zainab ta yi kuka sosai a gabana saboda ta gaya mini abin da ke shirin faruwa. Mai yiwuwa ma hakan ne ma ya sa mata ciwon kai. Idris bai kai ƙarshen maganarsa ba suka ji an yi musu sallama, suka ɗaga kai tare. Ya mace a tsaye tana murmushi, tana sanye da wani leshi yellow da mayafi wanda ya haɗu da shi. Hakanan takalminta shi ma yellow ne mai tudu haɗe da jakar da ta rataya. Fuskarta kuwa ta sha make up da hoda, jan-baki da jagira. Idan ka kalle ta sai ka ƙara dubanta a karo na biyu. In ko aka yi rashin sa'a ba ka da dakiyar zuciya sai ka tsinci kanka ka mata kallon tsatsaf. Idris, wai ina ka shiga ne tun safe ina neman ka, in ji Iyami wacce ke tsaye. Iyami, kin san jarrabawa ta gabato, hakan ne yasa kuma mafi yawancin lectures ɗinmu an rufe su, sai dai waɗanda ba a rasa ba, shi yasa ban damu da na shigo makaranta da wuri ba kamar da. Idris, dama so nake mu yi wata magana da kai, cewar Iyami tana satar kallon Lawan da ke gefen ido. Idris, bara na je ɗakin karatu na duba wani ɗan darasi, in an jima ma haɗu. Lawan ya tashi ya bar wajen har ya karya wata kwana. Wace magana ce take tafe da ke Iyami? Mu yi da wurwuri saboda ni ma ina son na tafi karatun jarrabawa. Idris, dama ba wata magana ba ce illa maganar aurenmu ni da kai. Wallahi idan kana so na duk waɗansu abubuwa na hidindimu zan ɗauke maka. Abun zai zo maka da sauƙi yadda baka zato ba. Ni dai kawai ina son na ji ka amsa min za ka aure ni. Ta yi shiru tana kallonsa. Idris ya yi shiru bai ce komai ba. Ya kai shiru ne? Eh, ka bani amsa mana ko na ji daɗi. Dole na yi shiru mana dan na san ni yanzu ba aure ne a gabana ba. Hakanan kuma ko da zan yi auren wacce nake so zan aura ba ke bace ba. Don haka shi yasa na shiru saboda na san amsar da zan baki ba lallai ba ne ki ji daɗinta ba. Nan take sai fuskar Iyamu ta canza, wani irin gumi ya gangaro zuwa fuskarta. Duk hodar da ke fuskarta ta fara wankewa. Ba shiri ta zaro wani ɗan hankaci daga cikin jakarta ta goge fuskarta. Shikenan, shikenan Idris, tunda abin da zaka ce da ni kenan, na gode. Ta juya da sauri ta sha wata kwana. Shi kuwa Idris ya yi tsaki ya kwashi littattafansa ya nufi laburare ɗakin karatu. Da misalin ƙarfe 10:30 na safiyar wata ranar Litinin, ɗaliban makarantar FCE Kano na ɓangaren ilimin noma da kimiyya suna tsaitsaye suna jiran a buɗe babban ɗakin da za su yi jarrabawarsu ta ƙarshe wacce ta rage. Kowa ka gani daga jikin ɗaliban murna yake yi cikin ƙaguwa da su a fara jarrabawa su yi su gama, amma banda Idris wanda ke tsaye a gefe guda fuskarsa a murtuke. Tun ɗazu abokinsa Lawan yake ta ƙoƙarin shawo kansa amma abin ya ci tura. A wannan lokaci Idris ji yake duk duniya ta yi masa zafi, ya rasa abin da ke masa daɗi. Idan har da ba dan mahaifiyarsa ta tilasta masa ba, da babu abin da zai kawo shi makarantar yau. Duk kuwa da ya san jarrabawar tasu ta yau tana da matuƙar muhimmanci a department ɗin nasu, wato tsangayar su kenan. Tun ranar Laraba da ta wuce ragowar ɓangarorin da ke cikin makarantar suka gama tasu jarrabawa, har da ɓangaren languages inda Zainab take. Don haka kwanaki 2 kawai Zainab ta ƙara a cikin ƙasar nan. Mahaifinta Ishaq wanda ke ambasada ne a ƙasar Saudiyya ya turo mata da tikiti da yake dama tun an yi mata biza. Ranar Juma'a da sassafe kuwa jirgin su ya ɗaga. A ranar Alhamis da daddare ne Idi ya je gidan ƙanin babanta da ke unguwar Yakasai.
Zainab ta gaya masa gobe za ta tafi Saudiya. Cikin baƙin ciki da tashin hankali suka rabu. Idris bai taɓa tsintar kansa yana yi wa mace kuka ba sai a ranar nan. Da sassafe ya tafi filin jirgin Malam Aminu Kano, a gabansa jirgin su Zainab ya tashi ya dawo gida cikin tsananin baƙin ciki da takaici. Da yake ranar ba su da jarrabawa, haka ya yi ni cikin ɗakinsa yana baƙin ciki da alhinin rabuwarsa da Zainab, yarinyar da yake ganin har abada ba zai taɓa samun mace kamar ta ba. Ko cikakken bacci bai yi ba, bai fiye yi ba a cikin rayuwar shi a 'yan kwanakin. Har kawo wannan rana ta Litinin da Idi da Idris yana cikin har kawo wannan rana ta Litinin Idris dai yana cikin tashin hankali. Maimakon abin ya ragu sai ƙaruwa yake, shauƙin sai ƙaruwa yake. Sauƙinta ma yana tare da Lawan, yana bashi baki da kuma rarrashinsa kamar wani ƙaramin yaro. Idris, zo mu shiga aji, an fara shiga. Lawan ya ja Idi sa'ad da ya ja hannunsa. Suka shiga cikin ajin jarrabawa. Da yake kowa da inda lambarsa take a nan zai zauna. Idris ya zauna can akan kujerar da ke kusa da taga, shi kuma Lawan ya ƙarasa can gaba ya zauna. Sai da aka sami kimanin mintuna 15 da fara jarrabawa, amma Idris ya kasa rubuta komai. Yana ta tunane-tunane a yayin da malaman da ke kula da su suke zagaya su. A lokacin da ɗaya daga cikin malaman ya kusa zuwa wajen da Idris ke zaune, sai kawai wani hannu ya zuro ta taga da Idi ke zaune a kusa da wajen daga waje. Hannun ya cilla Idris wata farar takarda a kan cinya. Malamin ya ga abin da ya faru, don haka ya ƙarasa wajen Idi da sauri. Kai me aka cillo ma? Me aka cillo ma daga waje mai kama da takardar satar amsa? Wallahi ni ma ban san ko menene a ciki ba. Miƙo min takardar mu ga abin da ke ciki. Idris ya miƙa malamin takardar da aka jeho. Yana buɗe takardar sai ga amsoshin jarrabawar da su Idris suke yi yanzu gaba ɗaya. Kai, wato satar amsa kake yi ma a nan gurin kenan ko? Don haka shi yasa ka kasa rubuta komai a takardar taka. Wato kana jira a kawo maka ka wanka a banza. Tashi tsaye. Malam ya ce da Idi, ya caje shi, sannan ya ƙwace katinsa na shaidar zama ɗan makaranta. Sannan ya ce masa ya fita daga ajin. Idris ya tashi zai fita, duk ɗaliban ajin suka bi shi da kallo. Lawan ya kamar ya fashe da kuka ganin abin da ya faru ga Idris, wanda bai taɓa tsammanin hakan zai faru ba. Babi na biyar. A cikin ɗan madaidaicin ɗakin Idris ne ke zaune akan wata madaidaiciyar kujera, daga can gefe kuma Lawan ne shi ma a zaune kan wata dadduma ya yi tagumi. Wannan shine karo na farko da Idris ya fara zuwa gidansa abokinsa Lawan, saboda halin ƙunci da tashin hankalin da ya shiga ya yi tsamari sosai. Dole ne ya je inda za a kwantar masa da hankali. Yau an sami kimanin sati 2 kenan da korar Idris daga ajin jarrabawa, kuma hukumar makaranta ta haramta masa zama ɗalibi a makarantar yanzu, ma'ana dai ana jita-jitan an kore shi. A satin da abin ya faru, Iyamu ta nemi gidansu ta sa aka yi sallama da shi, ta ce ta zo yi masa jaje ne a bisa abin da ya faru a gare shi. Kada ka damu Idris, ka kwantar da hankalinka, matuƙar za ka yarda da abin da na faɗa maka a baya to wallahi zan shiga in fita maganar korarka daga makarantar ta bi ruwa har ka karɓi sakamakon jarrabawarka da hannun dama cikin farin ciki. Ina nufin maganar aurenmu ni da kai. Idris ya ji kamar an watsa masa wuta a fuska, ai kuwa Iyam ba ta bar wajen ba sai da ranta ya ɓaci. Tun daga ranar Idris ya kasa samun sukuni, hankalinsa a tashe, ƙwaƙƙwaran bacci baya zuwa idanunsa, sai ya yi mafarki da masoyiyarsa Zainab. Ya fita daga hayyacinsa, duk ya rame, kuma duk abin da ke faruwa mahaifiyarsa Larai ba ta da masaniya a kai, ya ɓoye mata saboda yana gudun tashin hankalinta. Da akwai ranar da ta tambayi Idris da cewa, kai wai me ke damun ka ne? Kwana biyu duk ka bi ka rame sai ka ce wanda ba shi da lafiya. Lafiya ta ƙalau baba, ina ganin karatun jarrabawanmu da muka yi ne kwana biyu ya ɗan taɓa ni. Idris ya yi wa mahaifiyarsa ƙarya cikin dabara.
Lawan ya ɗago kai ya dubi Idris a lokacin da suke cikin ɗakin. Ni fa ina ganin zai fi kyau ka yarda da abin da Iyamu ta faɗa ma dan ka samu warwarewar matsalar, tunda na fahimci tana da idanu a cikin makarantar, za ta iya yin duk wani shige da fice ta magance ma matsalar. Kai Lawan, haka ba za ta yiwu ba sam sam, duk kuwa da na san za ta iya yin abin da ya fi haka. To amma da na nemi alfarma a wajenta na gwammace na bar makarantar na koma wata, ko da kuwa zan koma baya ne. Idan na saki haka ta faru kuwa, to na kaɗe daga ni har ganye na, saboda na san ko ba jima ko ba daɗe sai ta goranta mini. Kai Lawan, ka sani ma ni yanzu tuni na gama yankewa kaina hukunci, Saudiya zan tafi in nemi duk inda Zainab take. Lawan ya katse shi da cewa, Saudiya fa ka ce, yanzu baka taɓa zuwa ba ka ce za ka, baka san hannun wanda za ka faɗa ba, kuma ko ita Zainab ɗin. Bai ƙarasa maganarsa ba, Idris ya dakatar da Lawan da hannu. Ai tuni aikin gama ya gama, dan kuwa tuni na sayar da wani gidana wanda na gada da ke unguwar Sheka na biza, na yanki tikiti, gobe ma zan tafi. Amma mahaifiyata bata sani ba, don haka bayan na tafi da kwana 2 ka yi ƙoƙari ka je gidanmu ka gaya mata duk abin da ya faru. Na san za ka ɗauka raha nake, to ka sani gobe iwar haka ina babban birnin Jidda. Lawan bai taɓa buɗewa Idris wuta ba sai a wannan lokaci. Idris shi ma ya miƙe tsaye suka yi musayar baƙaƙen maganganu, haka suka rabu kaca-kaca baram-baram. Idi ya fice daga cikin ɗakin na Lawan a yayin da yake rataye da wata jaka a bayansa. Bai zame ko ina ba sai filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. A nan ya kwana. Da sassafe misalin ƙarfe 7 jirgin su ya ɗaga zuwa Saudiyya. Bayan an shafe awanni 4 suna keta sararin samaniya cikin jirgin, sai suka iso filin jirgin sama na Jidda. Idris ya sauko daga cikin jirgin yana kalle-kalle cikin zuciyarsa kuma yana ayyana cewa nan da wasu 'yan lokuta zai yi tozali da masoyiyarsa abar ƙaunarsa Zainab. Ƙofar fita daga cikin filin jirgin ne Idi ya haɗu da wasu samari sa'anninsa waɗanda ba za su wuce shekara 27 zuwa 30 ba, su biyar. Idi ya gansu Hausawa 'yan uwansa, sai ya ƙarasa gare su ya yi musu sallama, suka amsa masa cikin fara'a. Motsin da Idi ya ji mai ƙarfi wanda ya tabbatar masa an shigo cikin fadamar shi ya katse masa dogon tunanin da yake yi tun ɗazu a yayin da yake zaune bisa kan ɗan madaidaicin dutsen da ke cikin fadamar. Da farko Idris ya zaci motsin nan na tsuntsaye ne ko kuma na dabbobin da ke cikin fadamar ne, to amma sa'ad da ya saurara sosai sai ya ji takun tafiyar mutum. Cikin hanzari Idris ya miƙe tsaye a kan dutsen, sai ya hange ta tana tafe sanye da wata doguwar riga irin ta hajiyoyi 'yan Kano to Jidda. Idris ya hanga sosai ya ga babu kowa a bayanta. Ya ji bai yarda da matar ba tunda bai taɓa ganin ta ba. Ya yi ƙoƙari ya bi ta wata hanya ya tsere. Bisa mamakinsa sai ya ji matar ta ƙwalla masa kira, Idris, kada ka gudu, ka tsaya na ƙaraso gare ka, taimakon ka zan yi. Idris ya yi sheƙeƙe yana sauraron matar har ta ƙaraso, ya ji ƙamshin turare ya bugi hancinsa. Me yasa kake neman guje min bayan da ka ganni ka san akwai alamun tausayinka da ƙaunarka a cikin zuciyata? Ya ji zuciyarsa ta harba da ƙarfi da ya ji matar ta faɗa haka. Ni na san baka gane ni ba ko? Matar ta ce da shi sa'ad da ta ƙarasa kusa da shi. Idris ya cika da mamaki da ya ji matar na kiran sunansa. Ƙwarai kuwa ban san ki ba, ya ba ta amsa a lokacin da yake kallon gefe da gefensa. Idris, idan za ka tuna jiya da daddare ka je gidan ɗan Daudu ‘yar Tarele da ke unguwar Shara Mansur, kun daɗe kuna sa'insa da shi ya barka ka kwana a cikin gidan yaƙi. Shin za ka iya tuna wata mace da ta zo wucewa a mota ta bashi baki ya ƙyale ka kwana a gidan? Ƙwarai kuwa an yi haka kuma na ga kamar kuna kama. Hajiya ta yi murmushi, haƙoran makanta suka fito guda biyu. Ai ba kama ba ce, ni ce sunana Hajiya Insuka.
Ina zaune a unguwar Karantina. Bayan mun rabu jiya na tafi ina tunaninka a raina. Da yamma yau na biyo wajen ɗan Daudu Tarele, na tambaye shi labarin ka, ya gaya mini halin da kake ciki, shine na tausaya maka na ɗau alƙawarin taimakonka. To masu sauraron mu, za mu tsaya a nan sai mun ɗora muku a episode ta 4, wato kashi na huɗu kenan, don jin ci gaban wannan labari mai ƙayatarwa da haɗari na soyayya. Za mu ɗora muku a da in kun samu hali ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, kuma ku yi mana liking ko comment.